Wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan Facebook sakamakon wata tambaya da ɗan uwa ya min ita kamar haka. Yake cewa don Allah ta yaya zan bi in sanya ko kuma ina zan shiga ko me zan yi domin in saita Facebook ɗina a yanda ko da na shiga ina cikin Facebook ina online ba za a gane cewar ina online ba. Don Allah ka yi min bidiyo da zan yi yadda zan yi in kulle kaina yayin da nake a cikin Facebook, kada kowa ya san ina online, ma'ana ina cikin Facebook ɗina, ya daina nuna cewar ina online. To don ganin yadda bidiyon namu zai kasance da kuma yadda za ka bi ko kuma yadda za ka shiga domin ka rufe ko ka kunna online ko kuma ka yi online a yayin da ka shiga cikin Facebook ɗinka, sai ku kasance da mu cikin wannan bidiyon. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka hana kowa ganin ka a online yayin da kake a cikin Facebook ɗinka. Sau da dama mutane sukan so su shiga cikin Facebook amma kuma ba sa so a ce wasu sun gan su yayin da suke a cikin Facebook ɗinsu, ma'ana yayin da suke kan online a cikin Facebook ɗinsu. To ba tare da wani ɓata lokaci ba, yadda za ka yi domin ka maida ka shiga domin shiga gurin da za ka rufe kanka yadda ko da kana cikin Facebook ɗinka babu wanda zai san cewar kana online. Da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗin naka, sai ka lalubo application ɗin naka na Facebook. Bayan ka lalubo application ka na Facebook, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Application ɗinka na Facebook yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can ƙarshen sama ɓangaren hannun damanka, a wata wayar za ka ga layi-layi ne uku kamar yadda ta wannan yake, a wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku. To sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To kana taɓa su za ta buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo sama. Bayan ka yo sama, ga wani guri nan an sanya setting, sai ka taɓa wajen setting ɗin nan ka shiga kamar haka. Setting yana buɗo ma fuskarsa kamar haka, shi ma za ka yo sama sosai, za ka yo sama sosai. Yawwa, to idan ka yo sama sosai, ga wani guri nan an sa active status, sai ka taɓa wajen wannan active status ɗin ka shiga kamar haka. To zai buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan yana a kunne, gashi nan da alamar blue, gashi nan aka ce "Show when you are active", ma'ana zai nuna duk yayin da kake a online, ma'ana kake cikin Facebook ɗinka kana Facebook. To yayin da ka shigo ka gan shi haka blue ɗin nan yana a kunne, to duk lokacin da kake Facebook kowa zai san cewar kana Facebook, ma'ana kana cikin Facebook ɗinka, ma'ana kana online kana Facebook. Amma idan ka taɓa shi haka, za ka ga gashi nan "Turn off active status", ma'ana kana so kenan za ka kashe shi. You won't be able to see, ma'ana ba za a iya ganin ka ba when your friend and contact are active. Dukkanin abokananka da ke Facebook da kuma waɗanda kake da lambar wayarsu ko kuma kake da contact da su a cikin Facebook ɗinka ba za su gan ka ba. Active here recently been active on all Facebook product. Idan ka yarda kana so ka kashe ɗin ne yanda ba ka son kowa ya gan ka yayin da kake a online a Facebook ɗinka, to sai ka taɓa off ɗin nan. To kana taɓa off ɗin nan, gashi nan yanzu shi kenan ka riga ka kashe sa. To yayin da yake a kashe ɗin nan kamar haka, duk yayin da ka shigo cikin Facebook ɗinka kana online kana cikin Facebook ɗinka, babu wanda zai san cewar kana online a cikin Facebook ɗinka, ballantana har yi magana da kai ko kuma ya san cewar gashi yanzu ka hau kana kan Facebook ɗinka kana online. Amma da zarar ka bar shi a kunnensa kamar haka, to lallai ko duk wanda ya shigo zai san cewar kana online a Facebook ɗinka.
Kuma zai iya yo ma message, zai iya yin magana da kai, za ku iya yin chatting ba tare da wata matsala ba. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine gajeren bidiyo sakamakon tambayar da kai min, don Allah ta yaya za ka kulle kanka ta yadda duk yayin da kake a cikin Facebook ɗinka babu wanda zai san cewar kana kan online a Facebook ɗinka. Wannan ita ce hanya da za ka biyo domin ka rufe kanka daga online a Facebook. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV da kuma ɗaya tashar tamu mai suna Gyaran Waya da Flashing. Don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.